Wannan ita ce matar da ake zargi da sace 'ya'ya ƙwaya ɗaya har guda huɗu tare da yunƙurin sayar da su a jihar Kano. Wanda tun da farko ta yaudari iyayen yaran, mahaifiyar waɗannan yara da suka haɗa da mata biyu da maza biyu. Ta bayyana cewar za ta kai ta gidan wata da take ba da taimakon kuɗi da kuma abinci duba da halin tsananin rayuwa da suke ciki. Bayan da ta yi mata shigo-shigo ba zurfi, ta karɓi waɗannan yaran tare da yunƙurin sai da su, inda ta yi cinikin maza akan naira miliyan ɗaiɗai, ta kuma yi cinikin matan akan naira 800,000. Jin wannan ta sanya rundunar bijilanti a unguwar Sharaɗa da ke jihar Kano suka bibiya al'amarin ɗaya bayan ɗaya tare da bincika, inda suka tabbatar da matar ta yi cinikin waɗannan yara. Kamar yadda kwamandan bijilanti na jihar Kano Shehu Rabi ya tabbatar wa da manema labarai a yammacin jiya Asabar 20 ga watan 1 na shekarar 2024. Yana mai bayyana cewar sun gudanar da bincike tare da tabbatar da yadda matar ta yaudari mahaifiyar waɗancan yara tare da yin awon gaba da su domin yin cinikinsu. Wanda yanzu haka suka tattara dukkan wannan tare da miƙawa zuwa ga hannun rundunar 'yan sandan jihar Kano domin ɗaukan mataki na gaba kan wannan al'amari. Zuwa yanzu dai al'amarin satar yara a tsakanin al'umma na ci gaba da ƙara ƙaimi bayan samun mabambantan rahotanni na satar yara, kama daga jarirai da waɗanda suka tasa. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.